Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa sallama da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau ina son za mu yi magana ne akan wani batu da yake da matuƙar muhimmanci. Ina son mu tsaya mu tattauna a kai, amma gaskiya lokaci ya yi da ya kamata mu ɗan tsaya mu yaba kuma mu gode wa mazajenmu. Domin gaskiya maza suna da jigo a rayuwarmu mata. Suna taka rawa mai girma, suna ɗaukan nauyi da yawa, wasu ma fiye da ƙarfinsu, amma yanzu sukan yi shiru su ci gaba da rayuwa kamar babu komai ba, kamar babu wani abin da yake damunsu. Wani lokaci maza suna cikin matsaloli da yawa, amma kuma za ga suna mana murmushi, ba sa nuna mana ga halin da suke ciki. Sai dai idan sun yi kuskure shine kawai abin da muke gani mu magana a kai. Amma yau ina so mu dinga tunawa da kyakkyawan ayyuka da suke yi. Idan muka dubi rayuwa yau, za mu ga cewa mafi yawancin maza suna aiki tuƙuru don su tabbatar da iyalansu sun samu abinci, abin sawa da wurin zama. Wasu mazan suna tashi da safe, da sassafe su fita nema. Ba sa iya samun cikakken bacci kamar da mu mata muke samu. Suna fita neman abinci, suna fuskantar rana, wahala, sanyi, amma duk da haka suna murmushi domin su tabbatar mana cewa mu matansu da 'ya'yansu muna cikin farin ciki. Wallahi wannan abu ne da ya kamata mu yaba musu. Mace mai hikima tana gane cewa namiji da ya tsaya a gidanta, ya tsaya a gidansa, ya cancanci kalmar a ce masa an gode. Ba wai saboda yana cikakke ba, amma saboda yana ƙoƙarin zama mafi alkhairi ga ita da 'ya'yanta. Maza suna da nauyi a kansu, amma sukan ɓoye damuwarsu domin kada su nuna rauni. Wani lokaci mace ba ta san irin tunanin da mijinta yake yi ba. Zai zauna yana tunanin yadda zai biya kuɗin makarantar yara, yadda zai gyara gida, yadda zai hidima ga iyayensa, amma yana daurewa saboda kada zuciyar matarsa ta shiga damuwa. Duka maza suna irin wannan abubuwan. Mata, mu dinga tunawa, domin duk da cewa mu ma muna da wahalhalu a kanmu, muna buƙatar mu fahimci cewa aure, soyayya da zaman lafiya na buƙatar fahimtar juna, ba cin zarafi ko yawan ƙorafi ba. Mace idan ta saba da yin ƙorafi ko ta saba da yin wasu abubuwan, sai yana sa mijin yana jin ba daɗi a cikin zuciyarsa. Mace idan ta saba da yin yabo ga mijinta ko ta yaba wa maza gaba ɗaya, tana ƙarfafa musu ne don su zama mafi kyau. Mutum yana son a yaba masa, yana son a nuna masa godiya. Idan kika ce masa "Na gode", to ƙoƙarinsa wannan kalma ce da zai ji daɗi a cikin zuciyarsa. Mu mata mu daina ganin laifin maza kawai. Kowane mutum yana da ɓangaren mai rauni, sannan kuma yana da ɓangaren alkhairinsa. Za mu gina mu'amala ne da kuma soyayya tamkar ɗawisu, ba wai saboda sun fi kowa ƙarfi ba, amma saboda suna tsayawa ga al'umma, suna kare iyali, su ne ginshiƙin gida, su ne silar farin ciki. Duk da cewa ba sa yin kuka, zuciyarsu cike take da tunani. Idan namiji ya rasa yabo daga matarsa ko daga iyalansa, yana iya jin kamar ba a ganin ƙoƙarinsa. Shi yasa wasu sukan yi shiru, su kasa bayyana damuwarsu, amma a yaba musu da a ce ana yaba musu, ana nuna musu godiya da kuma soyayya, to za a ƙarfafa musu gwiwa ne, za su kuma samu nutsuwa saboda suna ganin akwai wanda yake ganin ƙoƙarinsu. A yau ina son kowace mace ta yi ƙoƙari ta yaba wa mijinta da yake rayuwarta, ko mijinki ne, ko ɗan uwanki ne, ko uba, ko ɗan uwa. Yabo yana ƙarfafa zuciya. Kalma ɗaya ce amma tana iya canza yanayin mutum gabaki ɗaya a lokaci ɗaya. Mu daina amfani da kalmomin masu cewa maza, mu dinga kallon maza da idon tausayi, domin Duk wanda ke neman halal domin raya gida yana da girma a gaban Allah. Mu yaba musu saboda jigo ne su a cikin rayuwar mu mata. Suna taimaka mana, suna ɗaga darajar aure, muna samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a tare da su. Suna ba mu haɗin kai. Ba wai babu waɗanda suke da kuskure ba, akwai wanda suke yin kuskure, amma kuma duk da haka maza suna da ƙoƙari, suna da jigo a cikin rayuwarmu gabaki ɗayanmu. Da haka ina son mu kula, mu san yadda za ki tafiyar da gidanki, sannan kuma mijinki ki dinga ƙarfafa masa gwiwa, kina taimaka masa da wasu abubuwan, sannan kuma ki dinga yi masa addu'a, domin addu'a tana da kyau. Yana da kyau mutum mu ci gaba da addu'a ga baki ɗayanmu akan Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah kuma ya haɗa kawunanmu, sannan kuma Allah ya raya mana 'ya'yanmu, sannan kuma abubuwa da dama da mace ya kamata a ce ko da ta ga mijinta a cikin wani yanayi ne, ya kamata a ce ta yi abin da za ta sassauta masa saboda ya samu nutsuwa. To a ƙarshe ina so na ji hankalin su kansu maza. Mazaje, ku dinga tausaya mana mu ma, domin wani lokacin kuma ba kwa mana uzuri. Ku dinga mana uzuri a rayuwa. Namijin kirki, mazajen da suke da tsayuwa, suke da taimakon iyalansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara muku ƙarfin zuciya, ya ba ku lafiya, nutsuwa da albarka. Mu mata kuma Allah ya ba mu zuciyar godewa, mu daina kallon laifi kawai, mu dinga ganin ƙoƙarinku. Rayuwa tana da daɗi idan aka haɗa da fahimtar juna da kuma yabo. Miji da mata idan suka koyi yaba wa junansu, zaman duniya zai zama mai sauƙi da nutsuwa a tattare da su. Don haka a yau mu yaba wa maza, saboda maza su ne jigo a cikin rayuwar mu mata. Inda ne kuskure, ku yi haƙuri a gyara mun inda ne kuskure. Sannan kuma inda na faɗa daidai, to a yi amfani da shi. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, Khadija Mustapha. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na gode.